Matar tsohon shugaban Najeriya Umar Musa Yar'adua, wato Turai Yar'adua, ta shawarci matar shugaban ƙasa mai jiran gado, wato Bola Ahmed Tinubu, kan cewar sai ta yi haƙuri ta jajirce, kuma ita kaɗai ce za ta bai wa mijinta kyakkyawar shawara wacce za ta zame masa mafita. Inda ta ƙara da cewar kuma lalle sai ta kula ta sanya ido, domin idan mijinta ya tafiyar da komai yanda ya kamata, to fa matar tasa ita ce target na gaba. A wannan rana ta Juma'a da ake ci gaba da alhinin rasuwar tsohon shugaban Najeriya, wato Umar Musa Yar'adua, wanda ya cika shekara 13 cif cif da rasuwa akan karagar mulki na Najeriya, uwar gidansa, wato Turai Umar Musa Yar'adua, ta bayyana kaɗan na irin rayuwar da suka yi tare da marigayin a shekarun baya, inda ta bayyana cewar ita ba 'yar siyasa ba ce, kuma ba ta jin za ta yi siyasa a nan gaba, domin kuwa sun rabu da mijin nata salin alin cikin kewar juna, kuma ta rungumi kaddara, domin kuwa ta san Ubangiji shine mai rayawa kuma shine mai kashewa, kazalika shine ya bata wannan miji marigayi Musa Yar'adua, kuma shine ya karɓi abinsa. A cikin wata hira da aka yi da ita da kafar BBC, an nemi ta bawa matar shugaban ƙasa mai jiran gado shawara, wanda a nan ne ta bayyana cewar to lalle matar shugaban ƙasa mai jiran gado sai ta yi haƙuri kuma sai ta jajirce a matsayinta na matar lamba ɗaya a Najeriya. Domin kuwa duk wanda zai bada wata shawara zai bayar ne akan abin da yake so, don haka ita ce za ta ba mijin nata shawara kan cewar ta ji batu kaza ko ta ga kaza, inda za ta na bashi shawara ta gari domin bin matakin gyarawa.
Alhamdulillah, shawarar da zan bata dai shine ta yi haƙuri, ta ƙara haƙuri, ta ƙara haƙuri. Saboda in mijinta zai tsaya kamar yadda Umaru ya yi, ba ya hana a ce abin da ba daidai ba a yi da menene, kuma bai yin abin da za a ce shi ya yi, to ita ce target. Dan nema haka na zama. Mijina bai shan giya, mijina bai neman mata, mijina ba is not corrupt. So me za a yi mashi a bashi haushi? Sai aka ce yana son matar shi, a ta attacking matar shi. To da shi ne irin wannan, sai ta haƙuri kawai, kuma ta jajirce da bashi shawara. Ita kaɗai za ta bashi shawara gaskiya. Duk wani wanda zai zagaye da shi zai bashi abin, zai ga mashi abin da yake so ne, amma mata ita ce za ta zannar da shi ga abin da na ji kaji abin da na ji, ka bincika. To in ta yi wannan, alhamdulillah, sauran kuma ta ban ma Allah. Kowa na son matar shi, ba wanda duk wanda zai zage mijina ce yana so na, shi ma yana son matar shi. So it's natural, in dai kana da mata ba ta ni ba ni duk abin da bai so ban san shi, ban yin shi. Ina ma first lady ni, har girki nake. So in kana da good understanding na matarka, ai ba a faɗa. To za a ce ai matarka ko kana son matarka ko matarka ta mallake ka. Ba na abu ba ne, understanding ne. In dai kina son ki zanna lafiya da mijinki, abin da bai so komai kike son shi ki bashi. Shine kawai zama lafiya.
Turai ta ƙara da cewar a matsayinta na matar tsohon shugaban Najeriya, alaƙarta da sauran 'yan siyasa a Najeriya da sauran tsofaffin shugabannin Najeriya lafiya ƙalau, komai yake tafiya, ba ta da wata damuwa, domin kuwa yanzu abin da yake gabanta kula da 'ya'yayanta da jikokinta su ne a gabanta, wanda yanzu haka comfortably suna rayuwa, kuma wasunsu suna karatu a ƙasashen waje. Wanda ta kulle da cewar babu abin da Najeriya take buƙata a halin yanzu face addu'ar 'yan Najeriya da neman Allah ya fitar da Najeriya daga halin da take ciki.